Wallahi istighfari shine maganin ko menene matsalar. Laifin da mutane suke yi bai kai irin abin da Adawa suka yi wa Allah ba. Sun yi fada da Allah, suka ce man ashaddu minna quwwa. Sun yi fada da Allah, suka yi fada da annabin Allah, suka ce da shi, waɗannan allolin namu muna gani kamar sun maka baki ne, shi yasa kake wannan abin. Samudawa sun yi duk irin wannan, amma duk da haka annabin sai ya ce musu fastaghfiruhu thumma tubu ilai, ku yi istighfari, Allah zai karɓa, ku tuba. Idan kuka yi haka, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Allah zai baku falalar, zai dawo idan kuma kun dawo. Idan Adawa da tsananin laifinsu Allah zai ce musu ku tuba, zai karɓa, ballantana mu. Akwai masu imani, akwai waliyan Allah, akwai mutanen kirki, akwai ƙananan yara, akwai dabbobi, akwai da yawa cikin waɗanda ba sa saɓon Allah. Zaka mu koma ga Allah. Idan mafi yawan mu suka zama nagari, Allah zai ɗauke ido akan waɗanda ba nagarin ba, sai Allah ya gyara mana, sai mu ci albarkacin nagarin. Amma idan mafi yawan mu su ne matsiyatar, to akwai sauran aiki akan mu. Don haka dole ne mu ci gaba da gaya wa mutane mu tuba ga Allah, wallahi za mu samu sauƙi. Sannan abu na ƙarshe shine mu ci gaba da yin nasiha wa juna, mu ci gaba da yin faɗakarwa wa juna, mu ci gaba da yin addu'ar alkhairi wa juna, mu daina yin hasada da ƙyashi akan juna. Wanda yake ƙasa ya girmama na sama, wanda baya da shi ya taya wanda yake da shi murna, shi kuma ya roƙo akan Allah ya bashi. Kar ya yi ƙyashi akan wancan, don Allah ba zai fasa bashi saboda kai ka ji haushi ba, kuma Allah zai ce kwalilan ka, kai kuma ba za a baka ba. Sannan kuma shugabanni da waɗanda suke sama su ji tausayin na ƙasa, shugabanni su yi adalci, mawadata su yi sadaka, masu shi su yi alheri, makusanta su jawo na nesa. Wannan zai sa ya zama kun zama duka 'yan uwa da juna, sai ya zama an ƙara samun ƙauna tsakanin masu shi da waɗanda ba su da shi, da shugabanni da talakawa. Sannan kowa yi wa kowa addu'ar alkhairi, kar ka yi wa kowa fatan sharri. Sharri kana iya yin mummunan addu'a ko mummunan fata wani, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, sai ta dawo ta faɗi a kanka. Saboda idan ka tura mummunar addu'a ta Allah ya tsine, Allah wadaran, sai wancan din bai cancanta ba, saboda Allah ya san zuciyarsa. Ita addu'a ba ta faɗuwa banza, sai ta dawo. In ta dawo wurinka za ta dawo. Shi yasa da yawa daga cikin mutane suna tsine tsine, kuma kansu suke tsinewa, su ne ba sani ba. Allah Ubangiji ya sa mu farka daga barcin mu. Allah Ubangiji ya sa mu faɗaka daga jahilcin mu. Allah ya fahimtar da mu kuma ya sa mu yi aiki da abin da muka fahimta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عن أبي بكر وارض عن عمر وارض عن عثمان وارض عن علي وارض عن سائر الصحابة والآل أجمعين وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا واغفر لأزواجنا واغفر لأولادنا واغفر لذرياتنا واغفر لأئمتنا واغفر لمشايخنا واغفر لمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم وفقنا ووفق أئمتنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم افتح لنا أبواب فضلك. اللهم اجعل عامنا هذا عاما فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. اللهم ارزقنا رزقا مباركا. اللهم علمنا علما نافعا. اللهم افتح لنا أبواب فضلك يا رب العالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم انصرنا، اللهم اجبرنا، اللهم عافنا، اللهم اعف عنا، اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.